Jama'a, il faut que mu gaya ma junan mu gaskiya. Mu gaya ma junan mu gaskiya, Nigeria. Problème kin mu, babban problème kin mu wanda muke ganin ke da problème babba gaskiya, matsar magana ta Allah. Intellectual kin mu su ne da problème. Intellectual Nigerian kun yi kowa matsala a cikin Niger. Kuma billahi lazi intellectual Nigerian, wallahi billahi ku canza in za ku canzawa. Wallahi in za ku canza, ku canza. Yau in kana ɗaukan masu babban laihi cikin Nijar, sai ka ɗauko intellectual kinmu. Babu wani abun da kuke kawowa na ci gaba ga ƙasa. Ku da kuka ci unhwanin ƙasar, ku ƙasar ta biya ma kuɗaɗeni, kuka je kuka yi karatu Turai, kuka yi karatu ƙasashe daban-daban. Amma babu wani intellectual na Nijar wanda ga zakwa ya ce shi yana hitowa yana kare ƙasa ta ko yana kare shugaban shi, babu shi daga cikin intellectual Nigeria. Duka wanga revolution da ake ciki, wallahi ƙasashen ga uku na AES, billahi lazi an tsere mu, intellectual namu suna an ka tsere ma. Ko ina kana ganin wani revolution, intellectual ɗan ƙasar Burkina Faso na, ɗan ƙasar Niger na, ɗan ƙasar Mali ne, amma ba ka ganin wani intellectual Nigeria mai hitowa ya rubuta wani texte da Français ko kuma ya hito ya yi wasu maganganu na kare ƙasa ta ko na kare shugaban ƙasar shi en français. Babu ku Nigerian, wallahi babu ku ciki. Ku tsaya mu gaya mu junan mu gaskiya. A lokacin da aka yi zama a escadrille, lokacin intellectual kin mu ga zuwa su yi ma mutane ƴan ƙasa masu zuwa suna kare ƙasar su, intellectual ɗin mu ga zuwa suna musu poser kin question: menene kuka zo yi nan ga yanzu? Ku kai yanzu ka ganin ka mina na aka yi nan ga wai su kuma su ɗauka su aika mu, saboda suna espionage, su ɗauka su aika mu waɗanda sun ka aiko su wannan tambayoyin, su aika mu ƴan siyasa sur suka hita. Bakin abin da intellectual kin mu kenan gayi, wannan shi sun iya shi. Amma in aka ce maka lokacin da aka fara nomination da menene, kowane yana hitowa yana kawo mu ɗin shi biyu uku yana faɗi wai su intellectual ne saboda su a samu a ba su post, tunda sun ga lokacin abin da suka yi biɗa ba su samu ba, yanzu sun dawo neman post. Wallahi billahi na rance da Allah, idan kuna miƙiya wannan tahiyar ku gani an tahi ne. Idan kuna tashi tsaye ku tashi, in kuma kuna zama ku yi ta mina hiccin ku, ku zamna ku yi ta mina hiccin ku. Wallahi an wuce wannan wurin. Ba mu da intellectual Nigerian, wai ba mu su ba ne, mina hikai na suka zama da yawan su. Wallahi sun san mina hikai ne da yawan su, ba su da wani unhwani ga Niger. Ƙasa ta ɗauke ka, an biya ma maƙudan kuɗi, ka je kayo karatu a ƙasa, on si ko ba ka son shugaban ƙasa, ka so ƙasar ka. Yanzu ga inda muke nan, ana nan ana sharing cewa wai kana ji saman réseaux sociaux, kuma idan ka bincika wannan rubuce-rubucen intellectual Nigerian da wasu ƴan siyasar Niger waɗanda ba Niger a gaba gare su ba, su ne ke faɗin waɗannan maganganu na cewa wai kudetar da aka so a yi, tentative de coup d'État na Benin, wai complot ne, Abdulrahman Tchiani ne a complot ɗinta. Kuma wallahi wannan magana in ka je ka binciko ta, za ka isko ainihin 'yan Nijar na ga rubuta rubuce wannan abin. Wai su intellectual bakin sanin nasu ya tsaya ga minahici, ba su iya su kare ƙasar su ba, ba su iya su kare shugaban ƙasar su ba. In ba ka son shugaban ƙasar ka, ai kana son ƙasar ka. Da haka intellectual Nigeria, mu gaya mu junan mu gaskiya, wallahi ku aje wani minahice minahice, kar ku so shugaban ƙasa, to ku so ƙasar ku. Wallahi ƙasa ko ta lalace, akwai uwayen ku ciki, akwai ƴaƴan ku, akwai ƙannan ku, akwai yannan ku ciki. Da haka duk abin da zaka ba da gudunmawa, wallahi idan baka ba ƙasar ka gudunmawa ba, aikin banza da kai wallahi. Da haka mu gaya mu junan mu gaskiya jama'a.